Gidan Shugaban Ƙasa Oluremi Tinubu ta ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da ƙara ƙaimi wajen yaƙi da yunwa da rashin wadataccen abinci mai gina jiki, ta hanyar kafa rumbunan adana kayan abinci na al'umma da kuma faɗaɗa shirin rabon kayan abinci. Ta bayyana haka ne a Akure, babban birnin jihar Ondo, yayin rabon kayan abinci ga marasa galihu, inda matar mataimakin shugaban ƙasa Nana Shettima ta wakilce ta. Ta ce an fara shirin ne domin tallafawa masu rauni da marasa galihu, tare da ba yara damar samun ingantaccen abinci domin su girma cikin ƙoshin lafiya. Oluremi Tinubu ta jaddada cewa babu wani ɗan Najeriya da ya kamata ya yi yunwa, tana mai cewa wasu masu bayar da tallafi na samar da manyan motocin kayan abinci guda biyu a kowane wata domin jihohi su ci moriyar shirin. A nasa jawabin, gwamnan jihar Ondo ya ce shirin ya nuna ƙudurin gwamnati na rage talauci da tallafawa marasa galihu. Ya kuma sake bayyana goyon bayan jiharsa ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027.
Afirka ta Kudu na fuskantar ƙarancin ma'aikata bayan da fiye da baƙi 1,060 ne suka bar ƙasar sakamakon hare-haren da ake kai musu da kuma zanga-zangar ƙyamar da tsauraran matakan shige da fice. Lamarin ya fara shafar fannoni kamar noma, gine-gine, aikin gida da masana'antu, inda masu ɗaukar aiki ke kokawa kan rashin ma'aikatan da za su maye gurbin waɗanda suka tafi. Manoman da masu masana'antun sun ce ficewar ƙwararrun ma'aikatan ƙasashen waje na barazana ga yawan amfanin da suke samarwa, yayin da ƙungiyoyin ƙwadago ke zargin wasu kamfanonin da fifita baƙi saboda albashinsu ya fi rahusa. A halin yanzu, gwamnatin ƙasar na neman hanyar da za ta daidaita buƙatar samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasar da kuma buƙatar wasu sassa da ke dogaro da ma'aikatan ƙasashen waje. Yawancin waɗanda suka fice daga ƙasar sun ce sun yi hakan ne saboda tsoron hare-haren ƙin jinin baƙi da kuma farmakin jami'an tsaro kan waɗanda ba su da takardun zama. Kamfanin haƙar ma'adinai na Australiya mai suna Sundance Resources ya yi nasara a shari'ar sulhun da ya shigar a gaban Kotun Kasuwanci ta Duniya (ICC) kan gwamnatin Kamaru. Kotun ta yanke hukuncin cewa gwamnatin Kamaru ta biya kamfanin kusan dala miliyan 616, wanda ya haɗa da kuɗin ruwa da kuma kuɗaɗen shari'a. Kamfanin haƙar ma'adanan a wata sanarwa da ya fitar ya ce, kwamitin sauraron ƙarar ya tabbatar da cewa Kamaru ta karya yarjejeniyoyin doka da ta ƙulla da reshensa na Cam Iron SA dangane da zuba jarin da suka yi a ma'adanar haƙar ƙarafa ta Mambila-Nabeba, wanda ta ratsa kan iyakar ƙasashen Kamaru da Jamhuriyar Congo. Ana kallon Mambila-Nabeba a matsayin ɗaya daga cikin manyan wuraren ajiyar tama da ƙarafan da har yanzu ba a fara haƙowa ba a nahiyar Afirka. Sai dai aikin ya shiga rikici ne bayan gwamnatin Kamaru ta soke lasisin haƙar ma'adinai da aka baiwa kamfanin, tare da miƙa wa wani kamfani na daban lasisin gudanar da aikin haƙar ma'adanan, lamarin da ya sa kamfanin na Sundance ya shigar da ƙara, tare da neman diyyar asarar da ya tafka. Sai dai a watan Janairun da ya gabata kamfanin ya sha kaye a irin wannan shari'ar da ya yi da Jamhuriyar Congo, inda kotun ta yi watsi da buƙatar ta neman dala biliyan 8.8 kan aikin na Nabeba.
Sojojin Sudan sun sanar da cewa sun sake karɓe ikon babbar hanyar Al-Sadarat da ke haɗa birnin Khartoum ta ɓangaren Omdurman da birnin Al-Obeid na jihar Kordofan, bayan shafe kwanaki 2 ana gwabza ƙazamin faɗa da mayaƙan rundunar Rapid Support Forces (RSF).
Wannan hanya mai muhimmanci, wadda ta kai kusan kilomita 350, ta kasance ƙarƙashin ikon RSF tun bayan ɓarkewar yaƙin basasar Sudan a watan Afrilun shekarar 2023. Sojojin gwamnatin Sudan sun bayyana ƙwace hanyar a matsayin babban nasara da za ta taimaka wajen inganta zirga-zirga da ayyukan soji. Shugaban gwamnatin sojin Sudan, Janar Abdel Fattah al-Burhan, ya kai ziyara a yankunan da aka ƙwato, inda ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kawo ƙarshen rikicin da ƙarfin soji. A ɓangaren RSF kuwa, jagoranta Janar Mohamed Hamdan Dagalo Hemedti ya amince da shan kaye a wasu sassan jihar Kordofan, yana mai danganta hakan da kurakuran da wasu dakarunsa suka yi wajen ƙin bin umarnin kwamandojinsu, sai dai ya ce har yanzu yaƙin bai ƙare ba. A halin da ake ciki, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ci gaba da gargaɗin taɓarɓarewar halin jin ƙai a birnin Al Obeid, inda ta ce kimanin fararen hula 500,000 ke cikin mawuyacin hali sakamakon hare-haren bama-bamai da jiragen sama marasa matuƙi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO kuma ta ƙiyasta cewa sama da mutane 400,000 sun mutu tun bayan ɓarkewar yaƙin Sudan, yayin da fiye da mutane miliyan 15 suka rasa muhallansu sakamakon rikicin da ya shafe sama da shekaru 3 yana ci gaba. Amurka da Saudiyya sun kai hare-haren ramuwar gayya ta sama kan wasu wuraren da ake zargin ƙungiyoyin mayaƙa masu alaƙa da Iran ke amfani da su a gabashin Iraki. Rahotanni sun ce hare-haren sun lalata rumbunan adana makamai da wasu cibiyoyin soja da ake zargin mayaƙan ke amfani da su. Amurka ta bayyana cewa waɗanda aka kai wa harin ƙungiyoyi ne da Iran ke marawa baya. Ma'aikatar tsaron Saudiyya ta ce an ɗauki matakin ne bayan zargin cewa waɗannan mayaƙa sun kai hare-hare kan cibiyoyin man fetur na ƙasar. Harin ya zo ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ganawa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a Washington domin tattauna rikicin Gabas ta Tsakiya. Sabon tashin hankalin ya haifar da ƙarin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya saboda fargabar samun tangarɗa ga zirga-zirgar mai ta mashigar Hormuz. A wani ci gaban kuma, sojojin Amurka sun ce sun kakkaɓo wasu makamai masu linzami da aka harba zuwa sansanoninsu da ke tekun Fasha, abin da ke nuna cewa ɗan gajeren tsagaita wutar da aka samu a yankin ya rushe.